Turƙashi, Nana Aisha ta fatattaki Nuhu Ribadu. Hukumar Hisba ta ƙwamushe mijin Delu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A halin yanzu fa ta fatattaki Nuhu Ribadu bisa yanda ya ɗauko wakilinsa a masana'antar Kannywood, wato Nuhu Abdullahi, domin ya raba shinkafa. To a halin yanzu an riga da an ɓaro jirginsa, domin kuwa an gano cewar so yake idan ya zo siyasa kada ta ba shi wahala. Domin kuwa dama rabi da kwatan 'yan Najeriya yanzu masoyan 'yan Kannywood ne. To idan 'yan Kannywood aka yi amfani da su wajen tallata Nuhu Ribadu, faka-faka zai ci zaɓe. To a halin yanzu dai ta riga da ta bankaɗo wannan sirri, inda kuma ta haɗa da fatattaka. Inda ta fatattake shi, sannan kuma ta fatattaki 'yan Kannywood ɗin ma da suka karɓi shinkafa da 20,000. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hai, rigima ya taso da 'yan Kannywood da mutane. An ce Nuhu Ribadu ne ya raba musu shinkafa suka karɓa. Shi Nuhu Ribadu ɗin bai ga talakawan da zai raba ma shinkafa ba sai 'yan Kannywood. Su dinga neman ku 'yan Kannywood ɗin, suna da mission nasu, sun san me suke so, sun san kuna da ƙarfi, kuna da bakin da za ku faɗa duniya su amsa. Shi yasa aka mamaye ku da shinkafa da 20,000 da 30 ne ko nawa aka ba su Nuhu Ribadu. Da na ga wani bidiyon shi yana yawo da yake cewa wai an daina kashe-kashe ba kaza kaza kaza, shi ma ga ƙarya a bakin shi. Ya rasa ba talakawan da zai ba. Ko da an san Kannywood ba kowa ba ne suke yi da kyau ba, amma ku nemi sana'a yi. Ku duba Kannywood na yan kudu. Kun taɓa gan su sun bi layi ana ba su 20,000 da shinkafa? Kun taɓa ganin su? Kun taɓa gani? Saboda sun kama darajarsu, suna sana'a. Ku nemi suna da Kannywood, ku fita ku yi sana'a. Ba wani ɗan Kannywood da zai fito ya je neman advert ko yana sana'a, ku ga mutanen da ba za su so su zo shagon ku ku siya abu ba. Saboda suna son ganin ku, mutane na son ganin ku, mutane na son zuwa kusa da ku. Sai sa ko me kuka ga ɗan Kannywood suka tallafa suna sayarwa, ku ga manya-manyan na abin nan nasu, na support nasu na siya, saboda suna son su, ana son ganin su. Amma sai kuka maida shi matattu zuciya, wai Nuhu Ribadu wai shi yake raba muku shinkafa saboda kar ku fito ku yi magana. To taya za ku yi magana? Ana kashe yan uwanku. Taya za ku fito? Ku duba wanda ya raba shinkafa nan ba. Ya kamata ce ya fito daga wajen shi? Ya kamata? Bai kamata ce ya fito daga wajen shi ba. Ya kamata a ce manya ne wanda suke da kuɗi, amma ba ɗan siyasa wani shi ba shi da mutane a ƙauyen shi da zai raba musu shinkafa ne? Me yasa bai nema talakawa ba wanda za ku gansu? Kana ganin mutum wanda ma bai yi sahur ba, bai na tunanin me zai buɗe baki da shi, suna nan jibgib kamar jumper a Jos. Me yasa bai sa an nemo su ba ya ba su ba sai 'yan Kannywood? Saboda an kama ku an ɗaure ku dome dome, ba za ku iya magana ba. Kun shiga siyasa kuma 'yan Kannywood ɗin kenan. A siyasance an gama da ku kenan, ba za ku iya magana ba. In ma za biyo ta wajen ku ne, to an taka muku birki. An kama malamai an taka musu birki. To me za ku faɗa? Ana kashe musu da kawai ku zauna. Arewa kenan. Sai suna ce ba ku san me kuke yi ba. Wani ba da rasa wanda zai ba abu wasu 'yan Kannywood ya raba muku kuɗi, ya ba ku buhun shinkafa. Bai da talakawan da zai ba ne. Ku nemi sana'a. Ku taɓa sun isa su kai wannan nonsense ɗin kudu. Wai su je su ce wai sun tara 'yan Kannywood ko sun tara masu waƙa, wana ba su 20,000 da buhun shinkafa. Yadda ba kwa samu a nan Kannywood, haka su ma ba sa samu, amma suna sana'a. Suna da side hustle nasu da suke yi, suke making nashi. Kun ga kowa na cikin Kannywood ɗin suka karɓa shinkafa, wanda suka san me suke yi.
Wallahi ko ke tsohuwa ce, kina da ɗan ƙaramin jari ko ba ko nuna yaji, kina ɗaurewa, kina sa a roba, kina talla, da ki mamaki za su dinga order daga wajen ki. Saboda me yasa? Saboda mutane na ƙaunan ki, suna so su yi alaka da ke. Wani ba wai saboda yajin ba ne yake so siya, saboda kawai jin muryan ki zai ce, "A'a, wance ce ba muna son yaji kaza," zai siya. Ba ku rage talauci a arewa ba kenan ba, amma zuciyarmu ya mutu. Wai Nuhu Ribadu ne ke raba muku shinkafa? Bai da talakawa a ƙauyen shi. Ga wani bidiyon sa yana cewa ba kashe kashe, makaracin banza, yazo yana ƙarya. Ya kamata ya raba muku abinci, ya rasa ma wanda zai ba wa sai Kannywood. Wallahi ku nema abin yi. Yanzu shinkafan nan da ya baku kafin a fara azumi, ba kwa cin abinci? Akwai wanda ya sai ce da ka in ba Allah ba? Shinkafan nan yanzu da aka baku shinkafan nan zai kai shekara nawa? Zai sake zagayo wani shekara? Tunda ma wa yake riƙe ku, wa yake ciye da ku in ba Allah ba? An zo an kama ku, an hana ku magana. Wai yanzu na an tsoma hannunku, shi yasa za ku ga ko me yake faruwa a arewa ba ku taɓa jin bakin 'yan Kannywood a ciki ba, ba ku taɓa ji su suna ƙorafi ba. Sai wanda ba sa ƙarƙashin siyasa ne suke iya magana, ko sai magana ma maganar su baya tasiri, baya tafiya ko ina. Da dai ji su ne kawai. Shi yasa ba ku taɓa gansu ba. Su ne kuma suke da voice a arewa, 'yan Kannywood. Amma an kama su, an damaimaye su, an ba su buhun shinkafa, abun kunya, buhun shinkafa da duk sunan da kuka yi a Allah ya ɗaukake ku, kuka yi suna, wai buhun shinkafa da 30,000, saboda zuciya ya mutu. Kuna bin layi kuna wage haƙori. An gama da ku, an gama da duka wanda ya kamata su fito ma arewa su yi magana, duk an gaggama da su. Malamai wani an bi su da shi gida. Kun ga sun magana? Wa ya fito ya magana? Ana ta kashe yan uwanmu. Magana Nuhu Ribadu me ya kai? Ba abin da ya kai. Ya zai na rarraba. Ku ya kamata ya ba?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine hukumar Hisba ta ƙwamushe mijin Delu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa hukumar Hisba fa ta ƙwamushe wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato mijin Delu. To a halin yanzu ya shiga hannun hukumar Hisba. To a halin yanzu dai wannan ƙwamushe shi da aka yi, masana'antar TikTok ta rikice, inda har ta kai ta kawo yanzu an fara fitowa ana tofa albarkacin baki. Inda muka hango mutane, musamman ma masoyan mijin Delu, sun fito inda suke tofa albarkacin bakinsu, suke magana, inda suke cewa ai yanzu akwai wanda suka fi mijin Delu iskanci a masana'antar TikTok. Amma ba a kama su ba sai mijin Delu da aka rena shi saboda an ga account ɗinsa yana blowing. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai yanda mijin Delu ya sha suburbuɗa a hannun hukumar Hisba. Sannan kuma baya ga haka masoyansa a take a yanke suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ina so zan gindaya maka sharuɗa. Idan ka ƙara, ka ga duk abin da muka yi maka a can wurin, na kula muka yi maka. Ba ka komi ba.
To.
Ba ka komi ba, duk abin da muka yi maka.
Wallahi ban sake ba, na ne.
Akwai hada son baki ma. Ka samu kayan mata kai ka koma mace, ka koma ɗan dauri.
Ya kudi. Allah ka ya kuɗi da girma Allah.
Ka zama ɗan iska ko?
Allah wallahi ban sake
Ya kayan nan? Ya kasu? Ba
ya Allah ya
Ya kasu?
Wallahi.
Ya kasu da
Wallahi ya hada, wallahi ya hada. Wallahi ya
Da yau rana irin mai kamar cewa ya ƙara kama kana irin wannan bidiyon. Wata kai ne mai zuwa kana bidiyo har cewa kana hanya.
Duba ka ga wani hauka, ka duba ka ga wani daƙiƙanci. Ko yanzu a haka shine kuna nufin kun ladabtar da shi kenan? Wannan hauka ne. Yaron nan yana content ɗinsa, yana neman abin da zai ci ya sa a bakinsa. Kun riga kun sani 'yan bandit da suka damu arewacin Najeriya suna nan a Zamfara. Bello Turji kun san a inda yake. In dai har so kuke ku yi aiki, ku san a san cewa kun yi aiki, me zai hana ku shiga daji ku je ku kamo su, ku zo ku dinga musu irin wannan? Yara ƙanana 'yan bandit, Kuna ganin su suna hawa kan TikTok, suna da account, suna bidiyo da kuɗi da bindigu, suna zagin mutane, amma kun kasa zuwa ku je ku kamo su. Sai yaro da yake kwanta yana neman abincinsa shine za ku zo ku kafe kuna dukansa, kuna masa irin wannan cin mutunci. Wata doka ce ta ba ku dama ku yi irin wannan hukuncin? Wata doka ce? Yaron nan ko sata yayi, doka bata ba da dama a masa bidiyo ana dukansa ba, barantana a ringa wulaƙanta sa irin wannan. Yaro kawai yana kwanta yana neman abin da zai ci ya rufa kansa asiri. Ba ku san halin da yake ciki ba, amma kun zo kun dame shi, kuna mai wulakanci, kuna wulaƙanta dan adam saboda tsabar ba ku san darajar dan adam ba. Banzaye da ƙiƙai, wahaukata, wawaye.
Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok kuma mai faɗa a ji a masana'antar TikTok a halin yanzu ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta, inda ta fatattaki Nuhu Ribadu bisa yanayin yadda aka hango shi ya sa wakilinsa, wato Nuhu Abdullahi, domin ya raba shinkafa a masana'antar Kannywood. To a halin yanzu wannan faifan bidiyo nata ya yamutsa hazo, inda ake ta magana akan cewar dama tana da wannan bakin ta yi shiru bata fara magana ba. To amma gashi nan dai ta riga da ta yi a yanzu. To yanzu ana jiran a ga masoyan Nuhu Ribadu me za su aikata ko kuma dai me za su yi. Amma in dai akwai ƙarin bayani, ku ci gaba da bibiya ta, zan kawo muku. Sannan kun ga yanda hukumar Hisba ta jihar Kano ta ƙwamushe mijin Delu, wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan mazaunin jihar Kano, wato mijin Delu. To bayan dai da yake wasu irin content na mata da miji. To a halin yanzu hukumar Hisba ta riga da ta gano lagon shi, inda ta kwamuso shi ta zane shi a take a yanke. Masoyansa suka fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.